آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ma nansakh min ayatin, duk abin da muka shafe na wata aya, aw nunsiha, ko muka mantar da mutane ita, ko muka mantar da annabi ita, na'ti bi khairin minha, za mu zo da mafi alherinta, aw mithliha, ko kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin baka sani ba kai wanda kake karanta Alqur'ani cewa Allah mai iko ne akan komai? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard? Shin baka da masaniya kai mai karanta Alqur'ani cewa Ubangiji ta'ala wato shi ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai? Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin, majibincin lamari wanda zai jibinci lamarinku, wala nasir, ko wani mataimaki da zai taimake ku. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke nuna annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani, cewa lalle a cikin hukunce hukuncen shari'a hunaka nasikhun, hunaka mansukh. Na farko dai shi annasikh, asalin kalmar annasikh a larabcanta tana nufin rafu'u shay'i wa izalatu, kawar da abu ko shafe shi. Sannan annasikh tana zuwa da ma'ana naqlu shay'i ma'a baqa'il asli, ɗaukar abu amma kuma asalin sa nan yadda yake. Kamar yanzu idan na zo a matsayina na malamin makaranta na rubuta hadisi kan allo, sai in ce ku kwafa, kowa ya rubuta exercise ɗinsa. Abin da na rubuta shi rubuta, ba rage ba ƙari. Idan ka fita wajen ce ya ka rubuto, zan ce na rubuto, amma ka rubuto ka turo shi ne ko ka kwafo? Asalin yana nan. Ina fata an fahimta. Kai yanzu mai kai kwafa kai. To wannan ma ana kiran shi da suna annasikh a cikin larabci na Alqur'ani. Shine Allah yake cewa inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, muna rubuce abin da kuke aikatawa, aikin da kuke sai a umarci mala'ika ya rubuta shi. Kaga ai shi mala'ika bayani ya rubuta, amma aikin ba shine a cikin takardar ba, bayanin aikin. To wannan ana kiran shi da suna annasikh. To amma annasikh a shari'ance ana nufin raf'u hukumin shar'iyyin